بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa juna gaisuwa da fatan alkhairi da haɗuwa a nan Masjidu Anas ibn Malik a nan Bauchi, yau 8 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 28 ga watan Mayu na shekara ta 2023 miladiya. Muna karatun Al-Muharrar fil Hadith, wallafar Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi. Yau za mu tashi babu izalatin najasa, haka ne? Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu fahimta kuma mu yi aiki da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب إزالة النجاسة وذكر بعض الأعيان النجسة. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا؟ فقال: لا. رواه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنجسوا موتاكم، فإن المسلم ليس بنجس حيا ولا ميتا. رواه الدارقطني والحاكم وقال: صحيح على شرطهما ولم يخرجاه. وقال البخاري: وقال ابن عباس: المسلم لا ينجس حيا ولا ميتا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu izalatin najasati wa dhikri ba'd al-a'yan najisa. Wato babin nan zai karantar da mu hukunce-hukunce na yadda ake kawar da najasa, sannan kuma zai karantar da mu wani sashi na abubuwan da su ne najasar, wato yaya najasa take kuma yaya ake kau da ita. Shine abin da za mu koya a cikin wannan babi. Abin da ake nufi da annajasa shine alkazara, duk wani abu na ƙazanta, ƙazanta wadda shari'a ta ɗauke ta a matsayin ƙazantarta ta yi tsananin da sai an kawar da ita kafin a tsarkaka, ko ƙazantar da idan ta taɓa wani abu to wannan abun baya inganta a yi ibada da shi sai an kau da ita a jikinsa. Ba kowace ƙazanta ce najasa ba, amma kowace najasa ƙazanta ce. Kuna fahimta? Yawu najasa ne ko? Ai, yawu ƙazanta ce, majina ma ƙazanta ne, haka ne? Amma najasa ne? Ba najasa ba ne. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa na datti da za ka gan shi, za ka ce ƙazami ne ne idan jikinsa akwai datti, amma bai zama najasa ba. Don haka ƙazanta ba kowace ba ce take zama najasa, amma lugatan in an ce an najasa ana nufi duk wani abu na datti a larabci. Amma a istilahi na shari'a a nan abin da ake nufi da shi shine ainun mustaqdaratun shar'an, duk abin da ya zama ƙazanta a shari'ance, ba ƙazanta a al'adance ko a ɗabi'a ta mutane ba.
Akwai abin da ɗan adam yana jin ƙyamarsa a ɗabi'arsa, amma kuma ba najasa ba ce. Akwai abin da kuma ta yiwu ɗan adam wani baya jin ƙyamarsa, amma kuma najasa ce. Don haka kowace najasa ƙazanta ce, amma ba kowace ƙazanta ce najasa ba. Waɗansu malamai suna cewa hiya sifatun hukmiyatun tujibu li mawsufiha man'a istibahatil ibada ko man'a istibahati salati hatta tuzal. Shine duk wani abin da za a siffanta mutum ko wani abin da ke da alaka da mutum da shi a ce sai an kau da shi kafin sallah ta inganta, to wannan abin shine annajasa. Kuma najasa takan samu ɗayan uku ne: ko ta samu gangan jikin mutum, ko ta samu tufafinsa, ko ta samu inda zai tsaya ya yi ibada. Waɗannan su ne wurare uku da najasa take iya taɓawa kuma ya zama dole sai an kau da ita. Don haka da aka ce izalatun najasa, ba wa akai da ita a ko ina ba. Duk inda aka kau da ita daga wani wuri, ai wani wuri za a kai ta, to can din ya halatta a barta a can. Kuna fahimta? Sannan kuma najasar da ake magana a nan ita ce najasar da ta bayyana a fili. In ba haka ba, kowa a cikin yana ɗauke da najasa ai, amma ita bata zama najasar ba sai ta bayyana a waje. Ina fata ana fahimta. Shi yasa za mu zo mu ji cewa idan wato najasa ta aka rufe ta, aka ɓoye ta, ya zama ba a ganin ta, kamar akwai najasa a ƙasa sai kai shimfiɗi a kai, shikenan ba za ka ce ai wannan ɗin zai hawo ya zama ya taɓa, a'a, bai da wannan alaƙar. Ina fata ana fahimta. Haka idan uwa tana ɗauke da yaro, kuma yaron an sa masa pampers, sai tana riƙe da shi sai ta yi sallah, tana cikin sallah sai ya fitsari amma bai fito waje ba, sallarta ta yi, duk da ya yi fitsarin amma bai riga ya fito waje ba. An fahimta? Shi yasa muka ji a cikin hadisan baya, Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, take cewa wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Hamna bintu Jahsh, a'a, Ummu Habiba ko, ta kasance tana jinin istihala da yayi tsananin da tana cikin masallaci ma ana sallah, amma sai an sa mata wani abu tana zama a kai saboda tsananin yadda jini yake zuba. Amma an ɗaure, shikenan sai zama bai hana ta shiga masallaci ba, matuƙar bai bayyana ya ɗiga a ƙasa ba, ba zai zama ya cutar da mutane ko ya haramta ta shiga ba. An fahimta? Don haka najasa tana zama najasar da muke magana a kanta ne idan ta bayyana, idan ta fito waje. Sannan malaman musulunci kaf ɗinsu sun yi ijma'i cewa wajibi ne izalatun najasati idan asabatil insan. Idan najasa ta taɓa mutum, wajibi ne a kauda ita. Idan ba a kauda ita ba kuma aka yi sallah da gangan, to sallah ba ta yi ba. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka. Kaga tahhirha minan najasati kenan. Sannan hadisai kuma da yawa daga cikin hadisan da za mu karanta za su nuna mana wannan. Babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di a cikin littafinsa Manhajus Salikin ya jero abubuwan da su ne najasa. Fitsari na ɗan adam, sawa'un babba ne ko ƙarami, namiji ne ko mace, najasa ce. Sai dai ɗan bambanci a can gaba da za mu je a cikin hadisi tsakanin fitsarin jariri namiji da jaririya mace. Sannan bayan gida na babba ko na ƙarami, in dai ɗan adam ne, shi ma duka najasa ce. Sannan jini, wayannan duka an yi ijma'i a kansu. Sannan jini za mu zo mu ji daga baya, Saɓanin malamai a kansa. Sannan giya, za mu zo mu ji saɓanin malamai a kanta. Sannan kuma wato fitsarin dabba da ba a ci, dabbar da duk aka hana cinta, to fitsarinta da kashinta duka najasa ne. Haka kuma dukkan dabbobin da suka zama dabbobin da suke farauta da fiƙarsu, a wanda suke farauta da faratunsu, ka fara daga kan kare, an gane, zuwa sauransu, duk waɗannan, to namansu da kashinsu da fitsarinsu da waye, duka waɗannan najasa ne, saboda an haramta cinsu. Sannan haka kuma mushe na abin da ya mutu, ko da abin da ya halatta a ci ne, in dai mutuwa ya yi ba yankawa aka yi ba, shi ma zama najasa, in dai ban da mushen ɗan adam, shi kuma za mu zo mu ji hadisi a kai. Sannan kuma ita najasa idan ta taɓa wani abin da ya zama dole sai an kau da ita, abin da ake buƙata shine a kau da itan. Hanyoyin da ake kau da najasa shi kuma za mu zo mu je a can gaba. Shin yaya ake kau da najasa? Shin dole sai da ruwa kaɗai, wanda shine mazhabar jumhurin malamai, ko kuma duk wani abu ruwa-ruwa ko da ba ruwa ba ne? An fahimta? Shin kana iya najasa ta taɓa ka ka wanke da fetur ko da kalanzir, shikenan? Ai yana wanke najasa ko? Ba sai ka sa ruwa ba? Shin ya halatta idan najasa ta taɓa ka ka ɗauko garin sabulu ka jiƙa ka kwaɓa, ko kuma ka kawo sabulun da yake ruwa-ruwa, haifo ko wane ne, sai ka wanke da shi kaɗai baka sa ruwa ba? Shin ya inganta? Wannan shine mazhabar Abu Hanifa. Amma mazhabar Malikiya da jumhur shine ba da ruwa-ruwa ba, da ruwa dai. An fahimta? To ya hukuncin idan najasa ta taɓa wani abu sai aka kawar da ita ba da ruwa ba, amma ta kawu, kamar jini na haila ya taɓa jikin tufafi, kaga nan da ijma'in malamai najasa ne, amma da aka zo wankewa sai ba a sa ruwa ba, sai aka wanke da spirit ko aka wanke da Hypo, ba a sa ruwa an ɗauraye ba, ko kuma aka kai wa masu wanki dry cleaning, sai suka wanke da dry cleaner, wato wanda yake da ƙarfin iska, amma ba a sa ruwa ba, sai zama ya tafi, mai hukuncinsa? Ko kuma aka shanya a rana har sai da abun ya tafi gaba ɗaya aka daina ganin shi. Duk wannan za mu zo mu ji nan gaba. An fahimta? Babu izalatin najasa, babi ne akan yadda ake kawar da najasa. Alhamdulillah, an samu ruwa. Ina ce kuna da ji ko? Allah ya sa mana mai albarka ne. Hadisi na farko shine hadisi na 142. Wannan shine darasi na nawa? Na 50 daidai. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا قال لا، رواه مسلم. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da giya, shin za a iya mai da ita tsimi? Fakala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, a'a. Imamu Muslim ya rawaito. A cikin wani hadisi mun ji alkhamr. Alkhamr shine kullu ma khamara al-aql ay ghattahu wa askarahu, duk abin da yake canza ƙwaƙwalwa, ya daure kwakwalwar, ya canza tunani, shine ma'anan alkhamr.
Wannan abun sawa'un na ruwa ne ko na gari ne ko na hayaƙi ne da ake shaƙa ko na allura ne da ake tsikarawa jikin mutum, in dai zai canza tunanin ɗan adam ya bugar, to wannan shine giya. Haka duk karatun da za mu yi a nan, kar ka ɗauka in an ce giya kana nufi na cikin kwalba ko na cikin ƙoƙo, kowane iri ne, in dai giya ce to a kanta muke magana. An fahimta? Da ya ce tuttakazu bi ma'ana tu'alaju hatta yatimma tahwiluha ila alkhal. Alkhal kuma shine ma hamuda min al'asir, sawa'un kana min al'inabi aw ghairihi. To a cikin wannan hadisi Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da giya. Aka ce da shi, ya Rasulallah, giya dai akwai abubuwan da za a iya sa mata na sinadarai sai tsinke ta, sai ya zama wannan bugar wanda take yin ta daina. Shin idan an kawo giya, a madadin a yi asararta a zubar, za mu iya sa sinadarin da zai kashe bugarwar sai ta zama tsimi, sai ya zama kamar ka sha zoɓo? Kuna fahimta? Ko kuma aka cire a ɗan ɗiga mata yaji da citta da waye ka sha, ka ji ɗan tsami-tsami, sai ka ji ya zama maka tsimi, ko ya zama maka kamar kana shan jinja. Ya halatta a yi mata haka? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la. Shikenan, magana ta ƙare. Ai ko ya san la menene la? Ya ce a'a, ba sai ya ƙarin bayani ba, bai halatta ba kenan. To me yasa malai ya kawo wannan hadisi a nan a cikin babu izalatin najasati wa dhikri ba'd al-a'yanin najisa, babun kauda najasa da kuma bayanin waɗansu abubuwan da su najasa ne? Me yasa ya kawo wannan hadisi a nan? Shine ya nuna maka cewa giya najasa ce, kuma idan giya ta taɓa tufafi sai an wanke, idan ta zuba ƙasa sai an wanke, idan an sha kuma sai an maka bulala. An fahimta? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba a ɗaukan abin da ke da sinadarin bugarwa na giya wai don an cire bugarwar sai ya zama ta halatta. Ba ta halatta ba har yanzu. Da wannan hadisi fa'idojinsa sun hada da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a fili cewa giya haramun ce, ko yaya take, ko da da giya ce sai aka cire mata sinadarin bugarwar sai zama ko ka sha ba za ka bugu ba, har yanzu dai giya ce kuma haramun ne. An fahimta? Fa'ida ta biyu ta ce haramun ne ma tsinke giya, wai a cire mata sinadarin, saboda wannan wasila ce da za ta sa wani in an halatta sai ya sayo. To idan ko ana sayowa ana ƙara bunƙasa wa waɗanda suke yin ta kenan. Sannan wani kuma in ya sayo kafin a ɗiga mata zai ce bari ya ɗanɗana ya jiya take, kar a ce shi ma bai taɓa sha ba. Shi yasa sai aka toshe ƙofar. Wannan shi zai nuna maka muhimmancin wata ƙa'ida mai girma a cikin masabar Imamu Malik, ita ce saddu zara'iya, wato toshe ƙofar barna tun barnar ba ta faru ba, ko rufe hanyar da zai sa a yi saɓo tun ba a aikata saɓon ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga haka Ubangiji maɗaukakin sarki ke yi, shi yasa ya ƙara mana bayani akan yadda hukuncin yake. Ya fahimci ma'anar wala taqrabu zina. Kaga Allah bai ce kar ku yi zina ba, sai ce kar ku kusance ta, saboda kusantar ta zai sa ku yi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukiyar marayu kar ku je kusa da ita, saboda kusantar ta zai sa ku taɓa. Idan ba ka tabbatar da cewa za ka iya kula da amanar dukiyar maraya ba, kar ma ka yarda a baka, ko aike kar ka yarda ka ce a ba wani, ko ajiya kar a baka ka ce a ba wani.
Kaga saboda tsoron kar a taba, shi yasa anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da a mai da a tsinke giyar ta daina bugarwa, ai damuwar ita ce bugarwa, amma ce kar a yi saboda kusantar giya ne, kama ɗebo ta ka ce za ka yi hakan, ai yin ta'amuli da ita ne, to haka bai halatta ba. Fa'ida ta gaba ita ce malamai sun yi saɓani cewa wai shin giya kan najasa ce ita kanta, najasatul ain, an gane, ko kuma a'a giya ba najasa ba ce. Abin da yasa suka yi wannan saɓani, shi yasa kaga malam anan ya kawo wannan hadisin. Ka san shi ba zai ce maka menene fiqihun ba, kai zaka tsamo me fiqihun. Ya ce zai yi maka bayanin abubuwa na najasa, sai fara kawo wannan hadisi, yana nufi a wurinsa giya mecece najasa ce. To ba ma shi kaɗai ba, dukkan almazahibul arba'a dukkansu sun ce giya najasa ce. Kuma ba ma abin mamaki, hadda Ibnu Hazm al-Andalusi daga malaman zahiriya, kai waɗansu malamai ma sun ce ijma'i ne na malaman musulunci, kamar al-Imamu Nawawi, kamar shi Ibnu Hazm, duka sun yi ishara da take nuna babu wani malami da za a iya karɓar maganarsa da ya saba cewa giya ba najasa ba ce. Dukkansu sun ce giya najasa ce. An gane ko? Suka kawo dalilai daga Alkur'ani da sunna. Daga Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijis. Sai suka ce rijis bi ma'ana najasa ko najis. Al-Imam al-Qurtubi bayan ya kawo wannan ayar sai yake cewa wannan ayar ita ce madogarar jumhurin malamai akan cewa tunda Allah ya ce najas, ya ce rijis, to ta zama najasa. Sannan suka kafa dalilai daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a kusanci giya ta ko ta ina. Suka ce abin da yasa ya ce kar a mai da ita kal shine ai idan ka zo in ta zama kal din ba abin giyar, ai yanzu ba haramun bace, amma sai nuna ita najasa ce, don haka kuma bai halatta ka taba najasa ba. An fahimta? Bai halatta ba ka taba najasa. Sannan ɗaya daga cikin manya-manyan dalilansu shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah zai shayar da 'yan aljanna abin sha mai tsarki. Sai suka ce me ya jawo Allah ya ce mata mai tsarki ta aljanna? Saboda ta nan duniya fa najasa ce. Wasakahum rabbuhum sharaban tahura. Suka ce duk abin da Allah ya faɗa akan aljannar, akan giyar aljanna, zaka ga yana nufin kishiyar yadda take ne a nan duniya. Ta aljanna sai ce la fiha gaulun wala hum anha yunzifun. Yace ita ba ta bugar da ƙwaƙwalwa kuma ba ta sa ciwon kai. Ta nan duniya fa tana bugar da ƙwaƙwalwa kuma tana sa ka ji kanka yayi dib. In ji waɗanda suka sha 'yan sabon a 'yan farau, wanda ya saba ne sai ya sha kuma ya zauna lafiya. An fahimta ko? To ta aljanna kaga kishiyar haka ne. To shi yasa ya ce ita tana da tsarki, ta nan duniya fa ya nuna cewa ba ta da tsarki kenan. Sannan suka ce kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Abu Sa'alaba al-Khushani ya tambaye shi akan, ya ce mu muna zuwa garuruwan ahlul kitab, ya ce sai dai mutanen nan kazamai ne, suna cin alade kuma suna shan giya, suna sa alade a tukunyarsu kuma suna sa giya a kofinsu. Sai ce za mu iya amfani da tukunyarsu kuma za mu iya amfani da abubuwan shansu da na cinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dai suna haka to faghsiluha wa kulu fiha, ku wanke sannan kuma sai ku zuba naku ku ci a ciki. Za ku iya wanke tukunyar da aka dafa alade a ciki, sai ku kuma Ku dafa naman rago a ciki. Sannan za ku iya ɗaukan kofin da aka zuba giya a ciki sai ku wanke, sannan ku kuma sai ku sha ruwa a ciki. Kaga wannan ya nuna cewa in dai har Annabi sallallahu alaihi ya ce a wanke, to ashe najasa ne. An gane ko? Yawa, a bari a buɗe saboda iska ko a buɗe wannan ba. Sannan kuma to amma waɗansu malaman suka ce a giya ba najasa ba ce. Giya dai haramun ce amma ba najasa ba. Al-Imam Dawud ibn Ali al-Zahiri, jagoran mazhaban Zahiriya, ya ce ba najasa ba ce giya. Wannan kuma shine ra'ayin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, malamin al-Imam Malik, shine ra'ayin Al-Layth ibn Sa'ad, abokin Imam Malik dan Masar, shine ra'ayin al-Imam al-Muzani, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran al-Imam Shafi'i, shine kuma ra'ayin al-Imam Shaukani da al-Imam San'ani a cikin sharhin da suka yi, wannan a cikin sharhin sa na Nailul Autar, wannan a cikin sharhin sa na Bulughul Maram. Haka kuma shine ra'ayin Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, haka kuma shine ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Suka ce ba najasa bace giya. Dalilin su shine suka ce al-aslu fil ashiya'i tahara, komi a musulunci yana da tsarki sai abin da shari'a ta ce najasa ne. Suka ce ina aya karara da ta ce giya najasa ce, ina hadisi karara da ya ce giya najasa ce? Sai dai a ce aya Allah ya ce da giya da caca da gumaka duka najasa ne. Sai suka ce to gunki in ka taba sai ka wanke hannunka, in ka yi caca sai ka wanke hannunka, tunda Allah ya haɗa su, in ka ce giya najasa ce su ma najasa ce. Ina fata an fahimta. Kaga yana nufi ba wai najasa yake nufi na, yana nufi aikin shaitan. Shi yasa ya ce rijisun min amali shaitan. Sannan suka ce wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kar a maida giya ta zama tsimi, ba ya hana saboda najasa ba ne, ya hana ne saboda wasila ce ta canza haram da Allah ya haramta. Allah kuma baya son haka. Idan Allah ya hana abu ya hana. Ba za ka zo ka zagayo ta wani wuri kamar yadda Banu Isra'ila an haramta musu cin mushe, sai ba su ci mushen ba, sai suke cire kitsen mushen. Sannan an haramta musu cin kitse, sai suka ce ba za su ci ba amma bari su sayar ma masu ci. Kamar kai ne an ce haramun ne cin kare, sai ka ɗauki karenka ka sayar, wani ya ci kai ka ci kuɗin, ai kai ka ci kare. Haramun ne cin jaki, sai ka sai da jakinka aka tafi da shi can aka je aka ci, kuma ka san yankawa za su yi su ci, to idan ka sayar kai ma ka ci jaki. Na fata an fahimta. Sai suka ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kenan, ba wai don saboda najasa ba ne. To gaskiya saɓani ne wannan da yake da zurfi in ka dubi tsakanin maganganun malamai. Ni dai na ɗan fi karkata a maganan jumhur cewa giya najasa ce. To amma kuma wanda ya ce a fahimtarsa giya ba najasa ba ce, haramun ce kawai, ba na ganin cewa yana nesa-nesa da inda ni nake. Ina fata kun fahimta. Ina tare da ra'ayin jumhur. So da kamar yadda malaminmu ne wato Abdulkarim Al-Khudair hafizahullah yake cewa, don yayi dogon bayani a wannan wurin, na tunawa lokacin da muke karatun wannan littafi, yake cewa idan ka ga jumhur sun taru akan mas'ala kuma ba mitin aka yi ba, a Imamu Abu Hanifa nan lokacin da yake bada fatawarsa ba Imamu Malik ba Shafi'i ba Ahmad, ya faɗa ya ce haramun ne, shi haka ya gane a ayar, yana Kufa. Imamu Malik kuma a Madina a wani zamanin daban, shi kuma zai ce haramun ne, haka ya gano daga ayar. Al-Imamu Shafi'i ya faɗa a Masar, Al-Imamu Ahmad ya faɗa a Baghdad, kowa ya faɗa a wurare daban-daban.
Har ma Ibnu Hazm ya zo ya ce kai, yana gani ma duk duniya kowa ma haka ya faɗa, saboda shi ma yau haka ya faɗa. To wannan abun sai ya ce akwai alamar ƙarfin dalili ya fi na wanda duk daga baya ya zo ya saba masa, saboda ayoyi da hadisan nan sun riga samun su kafin suka zo suka samu wanda ya zo daga bayansu, sannan sun riga yin aiki da su, sannan zamanin su ya fi albarka sama da zamanin waɗanda suka zo daga baya. An fahimta? Don haka sai suka ce, don haka sai mala yake cewa gaskiya rabuwa da maganan jumhur sai in kaga balo-balo an saba da nassi, ko kuma waɗansu suna da nassi a fili. Don haka cewa da su suka yi babu wani dalili balo-balo da ya nuna cewa haramun ai giya najasa ce, to su kuma suna da hadisi balo-balo da ya nuna cewa giya tana da tsarki. Sai dai su tsaya akan albaka'u alal asr, ka'ida ce ita kuma fiqhiyya, ba nassi ba ne. Ina fata ana fahimta. To shi yasa nace muku ni ina tare da jumhur, amma na je can bakin boda ne ta yadda ina hango waɗancan, ta yiwu ɗan tsallaka, amma dai bisa ga ƙarfin dalili ina tare da jumhur a nan. Za ku ji inda na ɗan saba da jumhur ɗin a gaba kaɗan. Sannan fa'ida ta gaba ita ce, wato ita shari'ar musulunci, kamar da muka yi magana akan saddu zari'a, idan ta hana abu to sai ta kuma ta toshe hanyar da ake zuwa wurin ma gaba ɗaya. Wannan yana da kyau mu mu koya, sannan hukumomi ma su koya. In kana so ka hana wani abu a gidanka, kana so ka hana lalacewar tarbiyya, to ka toshe hanyar da take jawo lalacewar tarbiyyar. Kar ka bari sai an yi sai ka rinka cewa kaza ba kyau. Ina fata an fahimta. Tashoshin da suke cikin talabijin ɗinka da ake kallon abubuwan da suke lalata tarbiyya, wanda a wurin ake koyo, to kar ka yarda ka bari a gani. Ba sai an gani ya ka zo ka ce nan ba kyau, sauran kuma yana da kyau. A'a, kawai tun farko in dai ka san akwai abin da zai bata abin da kake gyarawa, to kar ka bari a zo a bata maka sai daga baya ka ce zaka gyara. Ta yiwu ba duka ne ka san an bata ba. Ina fata an fahimta. Musamman kuma akan yara ƙanana, ku riƙa kula idan yara suna kallon abubuwa da fina-finai ɗin nan, wallahi hankalinsu yakan je cewa suna so su ɗabbaka shi a fili. Shi yasa ko turawa in sun sa fim sai ga an ce banda wanda suke ƙasa da shekara 18, banda waɗanda suke ƙasa da shekara 16, banda. Me yasa ya jawo haka? Me yasa ba za a ce kowa ya gani ba? Shi yaro in ya gani ba an ce entertainment ba ne? Kuma masu fina-finai zaka ji sun ce su ne masu gyaran tarbiyya, to amma sai a ce kar ɗan shekara ƙasa da shekara 16 ya gani. A ma wai za a gyara tarbiyyar? Wa kai ƙato da kai? Ai wa yara ya kamata a gyara tarbiyya, amma an ce su kar su gani. Ɗazu muna wurin wata lecture a cikin ATBU, sai wani yake cewa ɗansa suna tare da shi yana bene, suna kallo, sai ce, "Baba, ina so in tashi." Ya ce kamar ya ce, "In na tashi sama zan yi." Ashe ya gani a wurin waye? A cikin wane? A cikin ashe a wurin wani wai Spider-Man ya gani. Yana jin sha'awar kallo, suna gani da baban da maman da kowa. Don haka sai ya gane ashe in aka tashi za a tafi. Inda za a bar shi shi kadai zai yi mai? Zai yi Spider-Man. Allah ya kyauta. To shi yasa a musulunci sai a hana kar ma abun ya fara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kar a sayo giya da za a canja ta ta zama tsimi. Tsimin ya halatta, amma giyar da za a mai da ita tsumi bai halatta ba. Sai dai ka yi tsimi daga abin da ake yin tsumi, ba ka yi tsimi daga giya ba. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, to wannan ya nuna ba a amfani da giya akan duk wani abun amfani. Duk wani abu na amfanin ɗan adam inda zai halatta da Annabi sallallahu ya hana a mai da ita, duk da cewa bata zama ta ma an cire ta daga giyancin nata, ya ce bai halatta ba.
To idan kuma tana nan a matsayinta na giya fa, kaga min babu aula bai halatta a yi amfani da ita ba. Don haka ba a yin magani da giya. Idan akwai wani ciwo da yake damunka, sai aka ce maka sai ka sha giya ka warke, to ka ce Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin giya a yi amfani da ita domin magani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hada wa laysat bidawa. Giya ai cuta ce ita kanta, amma giya ba magani ba ce. Yanzu idan wani ya ce maka giya tana maganin wani abu, kana nufi da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waye yayi gaskiya waye yayi ƙarya? Kai a wurinka in ka yarda da mutumin, mutumin ya ce maka giya tana maganin kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce giya ba ta magani, ita ce ma cutar. Kai a wurinka da gaske waye ya fi maka gaskiya? Mutumin da ya faɗan kenan. In dai har ka bar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wata cutar da giya take maganinta a duniya kaf. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito mu'allaqan bi sigatil jazm daga Abdullahi dan Abbas ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaikum. Babu wani abin da Allah ya sanya muku za ku yi magani da shi cikin wani abu na haram. Ba wani magani da sai an yi amfani da haram a yi shi. A'a, in dai kaga haka to ba shine asalin maganin ba a wurin Allah. Asalin maganin ta hanyar abu na halal ne. Babu wani abu na haram da za a yi magani da shi. Fa'ida ta gaba ita ce bai halatta ba a yi amfani da giya, sawa'un ta ruwa ko ta gari ko ta mai ko ta itace a yanda yake a kansa ko ganyen ko menene, in dai yakan iya zama giya ko da shi ake yin giya ko asalinsa in an matse shi giya ne, to bai halatta a yi amfani da shi ba cikin abubuwa na kwalliya. Mata da yawa suna yin tambaya akan wannan, akan suna amfani da ganyen wiwi saboda gyaran gashi. An fahimta? To haramun ne. Duk abin da zai gyara gashi na daga ganyen wiwi, to akwai abin da yake gyara gashi wanda ba shi ba na halal. Allah kuma baya halalta a bi ta hanyar haram don a yi halal. Kuna fahimta? Don haka bai halatta ba. Duk abin da za ki yi amfani da shi don ado ko don kwalliya ko don a gyara fata ko a sa ki ƙara haske, ki yi amfani da na halal, amma kar ki yi amfani da na haram. Fa'ida ta gaba ita ce malaman zamani na yanzu sun yi saɓani akan turare da muke shafa da muke fesawa, wanda a cikinsa akwai sinadarin alcohol. Menene alcohol? Shi ne mene? Shi ne giya. To shi ne giya. To sai suka ce menene hukuncin turaren da za ga an sa ingredients, sai ka ga an sa alcohol 1, 2, 3, 4, 5% a ciki, menene hukuncinsa? Ina fata ana fahimta. Gaskiyar zance shine wato malamai sun yi saɓani ne, waɗansu suna gani cewa duk turaren da a cikinta akwai sinadarin alcohol, wanda kuma kusan dukkan turaren da ake fesawa suna da wannan sinadarin a ciki. Ana fahimta? To saboda sinadarin ita ce take ɗaukan abin da ke iya tafiya cikin iska, don haka shi yasa ake sawa a ciki, domin an fesa sai tafi ta hanyar iska, ka fesa sai zauna. Sai ake sa ta a ciki domin ta riƙe ƙamshin, in ba ka ba za ta yi preserving ƙamshin ba, in kai sai ya watse. An gane? Sai suka ce haramun ne kuma najasa ce, idan ka fesa a jikinka sai ka wanke, idan kai sallah da ita bai yi ba. Ina fata an fahimta.
Da ka ɗebi fitsari ka sa a jikinka da ka sa wannan abun duk ɗaya ne, in ji waɗannan malaman. Malamai da yawa suke da wannan ra'ayin, ciki har da fatawar lajnatu da'ima ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. Suka ce ba wani turaren ne sai wannan, aka ce akwai, ce to wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa turare, yana shafawa nasa akwai alcohol, aka ce babu. Suka ce to ka shafa irin wancan, duk yawan turaren ka baka kai irin nasa ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine ra'ayin Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti a cikin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan, duk yayi magana akan wannan. Malamai dai na zamani da yawa suna da ra'ayin cewa wannan irin turaren da muke amfani da shi wanda ake fesawa haramun ne kuma najasa ce. In akwai a rigar ka ka wanke kafin a yi isha. Waɗansu malaman kuma me dalilin su waɗancan duk hadisan da muka faɗa a bayan nan, saboda an ce mene alcohol, me alcohol kuka ce giya, shikenan in dai akwai shi a ciki. Suka ce kuma me yasa aka ce 2 3 4 5%? Suka ce ai wannan percentage din shine iya percentage ɗin da ake sa wa giya ta fara bugarwa. Ina fata an fahimta. Sai suka ce tun da wannan sinadarin shi ma akwai shi a cikin wannan, shikenan haramun ne. Sai kuma waɗansu malaman irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin da da yawa daga cikin malamai waɗanda su kafin su yanke hukunci sai da suka nemi masana kimiyya, suka ce menene alcohol? Ba irin ku suka tambaya ba, da nace muku menene alcohol kuka ce mene giya. Su kuma da aka tambaye sai suka ce ba giya bane, alcohol ne. Sai aka ce to me alcohol? Sai suka ce bari mu gaya muku. Alcohol ɗin da ake nufi a can ba shi ne giya ba, don ba shi ake ɗurawa a cikin kwalaba a sha ba. Suka ce wannan sinadari ne na kimiyya wanda ake samunsa daga sinadarin ethanol ko methanol. Sinadarin ethanol kuma suka ce ana ciro shi ne daga jikin da yawa daga cikin 'ya'yan itatuwa, ana ciro shi daga cikin abin nan itace shi kansa ko katakonsa. Amma galibi daga cikin nau'ukan 'ya'yan itace da muke ci, daga cikinsa ake ciro wannan sinadarin na ethanol, wanda shi ne yake zama wannan alcohol ɗin da kake gani. Kuna fahimta? Muhammad Rashid Rida ya yi rubutu mai tsayi akan wannan a cikin Majallatul Manar, da yake shi malamin kimiyya ne kuma babban malamin addinin musulunci. Sai yake cewa wannan abin da kuke gani ake cewa alcohol a jiki ba ana nufi alcohol na giya ba, don haka fassararsa ba giya ba. Ina fata ana fahimta. Ko da da Hausa za ka iya kiransa giya, amma ba irin giyar da ake nufi wannan wanda ake sha ba ne. Ga abin da ya ce, ya ce huwa sa'ilun qabilu lil ihtiraq sari'u tabakhuri aw tayaran. Bayani ne mai tsayi. Ya ce wani abu ne da asali liquid ne, amma in ka ajiye shi in an jima za ka ga iska ta ɗauka ya ƙare. Ya ce idan aka matse shi zai iya ɗiga, amma an jima za ga iska ta ɗauka. Kuma yana iya zama flammable ta yadda aka sa masa wuta zai iya kamawa. Ya ce ana extracting ɗinsa daga jikin 'ya'yan itatuwa da yawa, kai kusan dukkan fruit da muke ci akwai shi, musamman a jikin ɓawonsu. Ya ce mafi yawa in kana so ka gane shi sosai, ka ɗauki ɓawon lemo ko lemon tsami ka matse wannan abu mai ɗan zafin da kake ji, wannan shine sinadarin ethanol. Kuna fahimta? Ɓawon lemo najasa ne? Za ka iya ci? To in ka ci, ka ci ethanol kuma ka ci alcohol. Haka wannan ba abin da ake ci din ba shine giyar da ake sha wanda ake kiranta ba, amma akan ɗauki sinadarin sai a matse shi. In aka matse aka ɗauke shi, to akan masa treatment inda in aka ɗiga a cikin ruwa ko a cikin wani tsimi sai ya bugar. Saboda abubuwan da ake da shi suna da yawa. Kusan dukkan Abinda ɗan adam ke so ya yi preserving ɗinsa na daga kayan abinci ko magani ko kayayyakin amfanin ɗan adam na cosmetics, duka ana sa musu wannan sinadarin. Ko dai a sa masa ethanol idan abin da za a iya ci ne, ko a sa masa methanol idan wanda ba za a ci ba ne, domin shi methanol akwai guba a ciki. Kuna fahimta? Sai ce wannan abun ba shine giya ba. Wannan sinadarin da aka ɗiba aka sa a cikin sabulu, aka sa a cikin makilin, aka sa a cikin wane, aka sa a cikin wani abu domin kar ya lalace ya jima, shine wanda ake sawa a cikin turare saboda kar turaren ya lalace kuma don ya sa kamshin ya zauna. Ya ce haka wannan ba giyar da Allah ya ce kar a sha ba ne. Ina fata ana fahimta. Wannan bayanin da ya gama da Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya karanta, sai ce hadha kalamun jayyid, ce wannan magana ce mai kyau. Sai ce yana nan, ni ma ina nan. Kuna fahimta? Don haka shi yasa Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In zaka yanke hukunci ko da na addini ne, ka samu waɗanda fannin su ne sai ka tambaye su. Ba daga an zo an ce maka a jiki akwai sinadarin alcohol sai ka ce to alcohol shine giya, giya haramun ne, sai ka je conclusion. A'a, menene interpretation din wannan abun a wurin malaman kimiyya? Sai ka nemo su sai su maka bayani, to sai ka ɗabbaka shi akan hukuncin addini. Ina fata an fahimta. To haka ni a fahimta ta, dukkan turaren da ake bulbulawa da wanda ake fesawa da wanda ake shafawa, duk wannan ya halatta kuma babu giya a ciki, kuma ba ma giyar bace. Don haka ya halatta kuma mai tsarki ne. Wallahu alam. An fahimta? Fa'ida ta ƙarshe a wannan hadisi shine menene hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi akan duk abin da ya zama giya, a cire giyar, a cire bugarwar, sai a bar shi haka a sha. To menene hukuncin shan malt da maltina da vitamalt da maltonic da wacece malt? A ina ake yi? A kamfanin giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ake san aka daga giya ne aka mai da shi abun haramun ne. Malt ya shiga cikin wannan? Wannan shine ra'ayin waɗansu ciki har da wasu abokanmu, ba zan faɗi sunan wani ba. Shi ra'ayinsa kenan, baya shan maltina. Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kar a mai da giya ta zama tsimi, don haka maltina ma giya ce ta zama tsimi. Saboda a kamfanin giya ake yi, kuma duk sinadaran dawar da alkaman duk iri ɗaya ne, sai an zo ne wannan sai a ɗiga mata ethanol sai ya fara, wannan kuma ba za a ɗiga mata ba, shikenan. Ina fata an fahimta. Ni kuma na ce ba giya ba ce, kuma ya halatta ka sha maltina, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ni'mal idamul khal, ya ce madalla da abin haɗin da za a ci gurasa da shi idan za ka yi amfani da alkhal, kamar a ce ka sha shayi da burodi kenan, a haɗa burodinka da alkhal da tsimi, ko ka sha da jinja, ko ka sha da waye, irin abin da mu yanzu muke da shi. To su suna amfani da wancan wanda ana amfani da shi, ko ya zama da asirul inab, ko kuma a yi amfani da alkama wanda aka matse da sauransu. Don aka yi sirkinsa yana ɗan tsami-tsami, to sai ka haɗa kana ci da gurasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da abun haɗin cin gurasa a haɗa ta da alkhal. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito da wasu cikin ashabu sunan. Sai malamai suka ce ashe ya nuna cewa duk abin da ko da ana yin giya da irin abun, ai alkhal din dukkan abin da ake yin giya da shi ya tabbata, amma giya tana bugarwa, shi kuma alkhal baya bugarwa. Ina fata an gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar sai an yi giya kai kuma ka cire abun mayen sai ka zo ka mai da shi alkhal. Amma idan tun a farko alkhal aka yi, kafin a ɗiga abun giyar sai ka ɗauka, to ya halatta a sha. Shi yasa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha. Ina fata ana fahimta.
Don haka sai ya zama cikin malaman fiqihu kamar Imamul Mardawi a cikin littafin Al-Insaf, littafi ne na fiqihu na mazhabar Hanabila, yake cewa idan aka ɗauki alkama, ai da shi ake yin maltina ko kuma wani abu daga cikin hatsin da ake amfani da shi, ko aka ɗauki inabi, ko aka ɗauki tsimin na wani daga cikin 'ya'yan itace, sai aka yi sirki da shi, ana ganewa, sai ya ce matuƙar ba a kai ga an tafasa shi ko an ajiye shi ya tsumamu zuwa kwana ukun da suke na gargajiya ba, ya ce to ya halatta ka sha. Ya ce amma ana ɗiga masa sanadarin ko aka bar shi ya yi tsamin da ya zama giya, to shi ne bai halatta ba ka sha. Ya ce wannan da ijma'in malamai ya halatta. Wannan shi yake nuna cewa irin yadda ka ji ake yin alkhal ɗin nan, to kamar irin haka ne ake yin malt drink, wanda ya bi ta wannan process ɗin, daga ƙarshe sai a ɗiga masa. Shi yasa in ya je can gaba sai a sa abin giya, wannan kuma sai ya tsaya sai a ce non alcoholic. Don haka yanda aka ce non alcoholic, da gaske non alcoholic ne, don haka ya halatta a sha. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tunajjisu mautakum fa innal muslima laysa binajisin hayyan wala mayyita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku maida gawawwakinku ko matattunku ku ce su najasa ne, fa innal muslima laysa binajis, domin musulmi ba najasa ba ne, hayyan wala mayyitan, ko yana da rai ko yana mace. Wannan hadisi al-Imam Daraqutni da Al-Hakim suka rawaito, kuma Al-Hakim ma ya inganta, ya ce ma yana kan sharaɗin Imam Bukhari da Muslim, duk da cewa ba su ruwaito ba. Shi Imam Bukhari ya ruwaito shi mu'allaqan ne amma bi sigatil jazm, ya ce wa qala Ibn Abbas al-muslimu la yanjusu hayyan wala mayyita. Shi sai ruwaito shi a matsayin mauqufi daga Abdullahi dan Abbas kuma mu'allaqan. La tunajjisu ma'anansa la tahkumu ala mautakum bi an-najas bin najasa, fa innal muslima la yanjus bi ma'ana la yasiru najisan. Wannan hadisi malamai sun yi saɓani cewa shin marfu'i ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan magana, ko Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa bisa ga fatawarsa kawai. An fahimta? Waɗansu malamai suka ce mauqufi ne, kamar Imam Bukhari da ya ruwaito shi a haka. Haka kuma al-Imam al-Baihaqi da ya ruwaito shi sai ce wa hadha mawquf, wannan mawqufi ne. Amma waɗansu malaman kaman Addara Qutni, kamar Imam al-Hakim da muka gani a nan, su sun ce mausuli ne, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, marfu'i ne shi ya faɗa. Ala kulli hal, ko ka ce marfu'i ko ka ce mawqufi dai ya inganta ta hanyar isnadi. Ana fahimta ta hanyar isnadinsa. In ka ce mawqufi ne ma, to tabbas zai Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. In ka ce kuma marfu'i ne, to ya inganta zuwa Abdullahi ibn Abbas din, shi kuma ka ce ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda malamai da yawa ciki har da shi malamin mu Sheikh Abdul Karim Al-Khudair ya faɗa. Abin da hadisin yake faɗa mana shine musulmi mai tsarki ne. Gangan jikin ɗan adam musulmi ba najasa ba ne. Kar ka taɓa tsammani ɗan adam musulmi najasa ne, saboda imaninsa ya sa ya zama mai tsarki. Wannan hadisi daga cikin fa'idojinsa yana nuna mana cewa musulmi wato ba najasa ba ne. Ko da musulmi yana da janaba, ko da musulma tana da haila, ko da musulma ta haihu tana jinin biki, ita ba najasa ba ce. An fahimta da kyau? Shi yasa muka karanta a wancan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matarsa tana da haila kuma yana rungumarta, zai rungumi najasa? Shi yasa ko da mutum bai da tsarki a karan kansa, rashin tsarkin abu ne wato da ya shafi ya kawar da shi, shi yayi wanka, amma bai zama shi din wai ya zama najasa don bai da tsarki ba. Shi ne sai yayi wanka, amma kai in ka taba shi fa ba sai ka wanka ko ka wanke jikinka ba. Sannan kayan da ya sa yana da janaba, kai kuma in ka sa za ka iya sallah da shi, matuƙar najasa ba ta taba ba. Ina fata an fahimta. Shi ne abin da wani hadisi yake nuna. Sannan haka kuma ko da mutum gawa ne, kamar da muka karanta a baya, wanda ya wankan gawa ya yi wanka, wanda yana nufi ladabi ne, ba wai yana nufi mutum ya zama najasa ba don haka wai don ka masa wanka ko ruwan wankan gawa in ya taba ka ya zama najasa. A'a, Almu'minu la yanjus ko almuslimu la yanjus. An fahimta? Sannan hadisin yana nuna mana cewa kamar yadda waɗansu malamai suka ce kafiri shi kuma najasa ne. To amma malamai sun yi saɓani wace irin najasar. Wasu suka ce najasatul ain, in ka taɓa kafiri sai ka wanke hannunka. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik. Kafiri najasa ne kawai. Innamal mushrikuna najas, kafirai najasa ne. Shi yasa in ya zama dole sai yayi hannu da kafiri sai sa hand glove, sai hannu da shi, daga baya ya cire ya yare ya sallah. In ba ka ba, in yayi da shi sai ya wanke hannunsa. Waɗansu mutane haka suke da wannan tsananin. A yanzu haka ma na san wani bawan Allah haka yake, babba ne a gwamnati, amma shi in jikinsa ya taɓa kafiri wallahi sai ya wanke kafin ya yi sallah. To amma jumhurin malamai kuma suka ce a'a, abun bai kai haka ba. Suka ce najasar da kafiri yake da ita najasar ma'ana ne, najasar dattin shaidan na zuciyarsa, najasar kafirci da shirka, amma ba najasar gangan jiki ba. Ga dalilinsu, Allah ya ce ya halatta ku aure Ahlul kitabi. Ahlul kitabi menene? Kafirai ne. In ka aure ta za ka taba ta? In ka taba ta ka taba me? Kuna fahimta? Sannan Allah ya ce za ku iya cin yankansu. Yankan nan da suka yi, waye waye taba? Waye yanka naman? Waye dafa? Kuma Allah ya ce ku ci. Ya halatta ku ci najasa ne? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kawo Sumama Ibnu Usal, kamar yadda muka karanta, aka ɗaure shi a masallaci lokacin yana kafiri. Ya halatta a kawo najasa cikin masallaci? To wannan zance ya fi ƙarfi cewa kafiri ba najasa ba ne na gangan jiki, najasa ne na zuciya. Shine ma'anar innamal mushrikuna najas. Don haka kar ka ɗauka ya haramta ka haɗa ɗaki da kafiri in kuna hostel. Karka ɗauka ya haramta ka haɗa kujera da kafiri in ana cikin abun hawa. Karka ɗauka ya haramta ka yi hannu da kafiri. A'a, duk wata mu'amala da za ta sa gangan jiki ya taɓa gangan jiki da kafiri ba ta sa ya zama najasa ta fuskan haka, saboda almu'minu la yanjus ko almuslimu la yanjus hayyan wala mayyitan baya nufin cewa kafiri mafhuminsa shi kuma najasa ne. Abin da yake nufi shine mumini yana da tsarkin ciki da waje, kafiri kuma yana da tsarkin waje da kuma ƙazantar ciki. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gobe da yardar Allah za mu ci gaba, gobe Litinin.